Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa yau ake jana'izar manyan kwamandojin sojin wato Iran da masana kimiyyar ƙasar da aka kashe a hararen Isra'ila a farkon watan nan. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Congo da Rwanda a matsayin gagarumin matakin samun zaman lafiya da daidaito. A Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta yi ƙarin haske kan abin da ya sa Abdullahi Umar Ganduje ya sauka daga mukamin shugabancin jam'iyyar.
Babban dalili ne bada shi ne mai da hankali wajen kula da lafiyarsa. Jam'iyya kuma za ta mai da hankali wajen yin abubuwan da za su ƙara ƙarfafa ta da samun nasara a zaɓuɓɓuka na gaba.
Masana lamuran tsaro sun bayyana cewa galibin hare-haren da ƙungiyar IS ke kaiwa a duniya yanzu tana kai su ne a ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara.
Suna aika-aikansu ne a inda zaka ga cewa wato iyakoki ne, kusan yanzu kashi 60 zuwa 70 ɗin duka hare-harensu na kowace shekara Afirka ne.
Muna kuma tafa da filin Gane Mana Hanya da ya tattauna kan lalurar ciwon kai da yadda za ku gane nau'in da ke damun ku, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. A yau ne za a yi jana'izar manyan kwamandojin soji da masana kimiyya a Tehran, babban birnin Iran, waɗanda Isra'ila ta kashe a yaƙin kwana 12 tsakanin ƙasashen biyu. Za dai a yi jana'izar mutum kusan 60 a yau Asabar.
Large crowds are expected to line the streets as the procession
A cewar wakiliyar BBC, ana sa ran ganin dandazon jama'a gefen tituna yayin da za a wuce da gawawakin mutanen. A farko-farkon yaƙin ne Isra'ila ta halaka manyan kwamandojin Iran, har da shugaban dakarun rundunar juyin juya hali da babban hafsan tsaro da kuma shugaban rundunar bada agajin gaggawa. Ministan harkokin wajen Iran ya yi tir da abin da ya kira kalaman rashin girmamawa da shugaba Donald Trump ya yi, bayan da shugaban ya yi ikirari cewa ya tsiratar da jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei daga rasa ransa. Abbas Araghchi ya ce idan Mr. Trump da gaske yake yana son a cimma yarjejeniyar nukiliya da Iran, ya kamata ya daina cewa Mr. Khamenei da miliyoyin mabiyansa fuska. A manhajarsa ta Truth Social, Mr. Trump ya yi ikirarin cewa ya hana yi wa jagoran na Iran mummunan kisan wulakanci a hare-haren Isra'ila, inda kuma ya zarge shi da rashin nuna godiya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi maraba da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda, matakin da ya bayyana a matsayin hanyar samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin gabashin Congo. Ana kallon yarjejeniyar, wadda Amurka da Qatar suka shiga tsakani, a matsayin matakin farko na kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekara 30 ana gwabzawa, wanda kuma ya yi sanadin mutuwar dubbai.
Washington as well as the DRC and Rwanda.
Wakiliyar BBC ta ce Washington da Congo da kuma Rwanda sun yaba da yarjejeniyar da suka ce ta yi nasara kuma za ta tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa ga jama'ar da ke gabashin Congo. Bayanai na cewa zuwa yanzu babu tabbas kan yadda ƙasashen za su tabbatar da cewa 'yan tawayen da ke gabashin Congo za su mutunta yarjejeniyar ko kuma sojojin Rwanda su janye daga garin. Labaran na zuwa ne daga nan BBC. Shugaba Donald Trump ya ce zai dakatar da duk wata tattaunawar kasuwanci da Canada a matsayin ramuwar gayya kan shirin Ottawa na kakaba sabon haraji da aka yi hasashen zai janyo wa manyan kamfanonin fasaha asarar sama da dala biliyan 7 cikin shekaru 5 masu zuwa. 'Yan jam'iyyar Republicans da kuma Democrats duka sun soki matakin, kasancewar ya shafi akasarin kamfanonin Amurka kamar Google da Amazon. Mr. Trump ya ce a tsokin mako guda ne zai sanar da sabbin haraje-haraji kan kayayyakin da suke shigowa daga Canada. Prime Minister Canada Mark Carney ya ce Ottawa za ta ci gaba da tattaunawar kasuwanci bisa bukatun al'ummar ƙasarsa. Hukumar kare haƙƙin bil'adama a Kenya ta ce adadin mutanen da aka kashe a lokacin zanga-zanga a ranar Laraba ya ƙaru zuwa 19, wasu 15 kuma sun yi ɓatan dabo. Dubban masu zanga-zanga ne suka bayyana fushinsu ga gwamnatin shugaba William Ruto tare da neman gwamnatin ta kawo ƙarshen matsalar da take ci musu tuwo a ƙwarya ta yadda 'yan sanda ke cin zalin jama'a. Galibin masu zanga-zangar sun yi ta ihu suna furta cewa dole Ruto ya tafi, Inda kuma suka riƙa daga ganyaye a matsayin adawa ga mulkin sa cikin lumana. Gwamnati ta yi tur da yadda aka yi sata a wata ma'ajiyar taki yayin zanga-zangar, inda ta yi gargaɗi cewa hakan na iya jefa ƙasar cikin matsalar abinci. To labaran duniyar kenan.